بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 22 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 15 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzi'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 177. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 103. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Bismillahir rahmanir rahim. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib wa aktsaruhum la yaqilun. A jiya idan ba manta ba mun faɗi cewa wannan aya ta sauka ne akan wani mutum daga cikin ƙabilar Bani Mudiliju. Shine farkon wanda ya fara gayyar addinin Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Shine wanda ya bahara bahira, ya sayyaba sa'iba. Shine yana da tagoyi ne guda biyu, shikenan sai ya haramta tatsan nonansu da hawan gadon bayansu da yanka su da kuma wato a bautar da su. Ya ce wai shi ya ba Allah, wato ya ba gunki. To wannan abin sai ya zama Laraba sun biyo baya, suna kwaikwayonsa, suna bin abin da ya yi. Ita bahira ita ce taguwar da ta haifi 'ya'ya 10 ko kuma 'ya'ya 5, amma a ƙarshen haihuwarta sai ta haifi namiji. To sai su yanka mata kunne, shikenan sai su haramta a cin namanta da kuma shan nonanta Da kuma wato yankan gashinta, sai su haramta wa kawunansu, sai su ce sun ba gunki. Ita kuma sa'iba wato ita ce taguwar da mutum zai ce zan yi tafiya, amma idan na je na dawo lafiya zan ba gunki wannan godiyar tawa, ko kuma ban da lafiya amma in har na samu lafiya to zan ba gunki wannan taguwar tawa. Wato bi ma'ana gunki ne ya bashi lafiya, saboda haka ga kyauta shi ma ya bashi. Ita ce sa'iba. To ita kuma wasila ita ce wato taguwar da ta haifi, in ta haifi ɗa namiji to nasu ne za su yanka, idan ta haifi mace za su ba gunki, amma idan ta haifi mace da namiji to shikenan, idan ta haifi namiji za su yanka ta, su ne za su ci namanta. Idan ta haifi mace za su yanka su je su zuba gunki jinin, saboda haka sun ba gunki hadaya. Amma idan ta haifi mace da namiji ciki ɗaya to ba za ta yanku ba, sai ce sun ba gunki hadiyar ta kurum. Kuma duk inda ta ga dama za ta ci abinci, duk inda ta ga dama za ta sha ruwa, duk inda ta ga dama za ta kwanta, ba yadda za a wani ya mata tsawa, saboda ita ma ta zama kamar wata ababbauta, suna girmama ta da wannan. To shi kuma hani wato amala ne, shine wanda ya barbari raƙuma mata har guda 10 ko 12, wani ƙaulin 9 ko 10, wani ƙaulin 10 ko 12, ya barbare su duka suka haihu. To duk raƙumin da yawa mata raƙuma 10 ciki suka haihu, to shikenan ba zai ciwu ba, sai a ce an ba gunki shi, ya zama kayan Allah kenan. Saboda haka ba za a hau gadon bayansa ba, ba za a yanka shi ba, sannan ba za a tatsi, ba za a aikatar da shi ba. Shine Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake fassara mana wannan aya. Ma ja'alallahu, ya ce wato ma shara Allahu, yani ma ja'alallahu ba Allah ba ne ya sanya, ma shara Allahu, Allah bai taɓa sanya hukuncin haramta, wato bai taɓa sanya hukuncin haramci akan raƙuma mai suna bahira ba. Ma ja'alallahu, Allah ta'ala bai taɓa sanya wani hukunci akan wata taguwa mai suna bahira ba. Wala sa'ibatin, hakanan Allah tabaraka ta'ala bai taɓa ajiye wani hukunci akan wata taguwa mai suna sa'iba ba. Wala wasilatin, Allah tabaraka ta'ala bai taɓa saukar da wani hukunci akan wata taguwa mai suna wasila ba. Wala hamin, hakanan wala amalan da ya barbari tagoyi 10 suka haihu, Allah bai taɓa sa hukunci a kansu kar a ci namansu, ko kar a tatsi nonansu, ko kar a hau gadon bayansu, ko kuma kar a aikatar da su ba. Allah bai taɓa sa wannan hukuncin ba. Kana kuffar Quraishin, kafiran Quraisha sun kasance ja'alu ashiya, sun sanya abubuwa min iblihim, wato daga raƙumansu, li asnamihim, wato saboda su ba wa gumakansu, suna ba wa raƙumansu sunaye saboda su ba wa gumakansu hadaya. Bahiratin, sai suka sa suna bahira, wato bahira ɗin nan hiyar lati yumna udarruha, ita ce wadda aka haramta a sha nonanta. Sun haramta wa kawunansu shan nonon bahira don me? Liɗɗawa giti, domin an ba gumaka ita. Fala ya halibuha ahadun minan nasi, babu wani ɗaya daga cikin mutane da ya isa ya tatsi nonon sa'iba, saboda me? Kayan gunki ce, ba dama a tatsi nononta. Awwalu man baharal baha'ira, wato farkon mutumin da ya fara ƙirƙiran a bautar bahira, farkon mutumin da ya fara ƙirƙiran waɗannan sunaye na baha'ir da sawa'ib, farkon wanda ya fara ƙirƙiro waɗannan sunaye ya ce ya ba gunki, to shine Amr ibn Luhayyin, shine Amr dan Luhayyu. Kana Quraishin, wato Quraisha sun kasance ala dini Ibrahima, suna kan addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, ila zamanin Amru, har zuwa kan wannan Amr dan Luhayyu. Fa huwa awwalu man khassasa hazihi alhayawanati lidawagitihim, shine farkon wanda ya fara keɓantar waɗannan dabbobi Bahira, Sa'iba, Wasila da Hami. Shi ne ya fara kirkiran waɗannan sunaye, ya ce ya ba gumakansu. Fatata ba alaihi Quraishin, sai Quraisha suka dinga kwaikwayonsa, suka biyo bayansa. Ƙalar rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ra'aitu Amru ibn Amir ibn Luhayy al-Khuzai, naga Amru dan Amiru dan Luhayy al-Khuzai ya jurru qusbahu fin nari, yana jan gashinsa a cikin wuta, saboda irin wannan maguzanci da ya aikata, ya jirkita addinin Annabi Ismail alaihissalam, ya mai da shi maguzanci. As-sa'iba, ita kuwa taguwa mai suna Sa'iba, kanu sayyibunaha, wato sun kasance suna sa'ibantar da ita, wato suna ba da ita hadaya, li'alihatihim, ga gumakansu. Fala yuhmalu alaiha, ba a dora musu kaya. Duk taguwar da aka ba gunki, to ba za a dora mata kaya ba, ba za a tatsi nonanta ba. Wal wasila, ita kuma wasilatu, naqatul bikri, an naqatul bikri, wato ita ce budurwar taguwa, tabkur, wadda take cikin budurci, fi awwali natajul ibli bi unsa summa tusni bi unsa. Duk inda ka ji maguza sun kira taguwa wasila, wato ita ce wadda farkon haihuwarta ta fara da mace, sannan ta ƙara da mace. Ta fara haihuwar mace, sannan ta sake biyan ta haihuwa da mace. Kanu yusayibunaha, sai su sa'ibantar da ita, su ba da ita hadaya, lidawa gitihim, ga gumakansu. Aidan kuma alwasilatu, ita kuma taguwa mai suna Wasila, wasalat ihdahuma, wato ta sadar da ɗaya daga cikin mata, bil ukhra, da kuma wata macen, laisa bainahuma zakarun, babu namiji a tsakani. Ta haifi mace, ta ƙara haihuwar mace, sannan babu namiji a tsakani, to sai su kira ta wasila. Walhami, wato shi kuwa amalan da ake kiransa hami, shine falul ibli, amalan raƙumi, yadribu baraban, wato wanda yake buga barbara, ma'adudan, abin ƙididdigewa, 9 ko 10 ko kuma 10 ko 12. Fa iza qada darabahu, idan ya cika adadin wato barbarar da suka tsara zai yi, adadin da suke nema ya samu, to shikenan, wada uhu liddawagiti, sai suka ba da shi ga gumakansu, to shine sai su kira shi da hami, wato amalan ubangiji. Ma ashaddu hamaqatahum, shi wace kai, ban taba ganin wauta irin wannan ba, ban taba ganin wauta irin wautar waɗannan maguzawa ba. Ma shara Allahu lahum hazihi al-baha'ir, Allah ta'ala ta musu ba waɗannan wato baha'ir, wala sawa'ib, wala waɗannan sawa'ib, walakin allazina kafaru, sai dai cewa waɗannan da suka kafirce suka zama maguzawa, yaftaruna ala Allahi kaziba, su suke ƙago ƙarya suke mannawa Ubangiji, fi zalika, a cikin waɗannan haramta waɗannan raƙuma da suke yi, wa nisbatihi ilayhi, da kuma danganta su zuwa ga Allah cewa Allah ne ya hukunta. Wa aksaruhum, amma idan ka lura zaka ga mafi yawancin su, la ya'qiluna, ba su da hankali, anna zalika iftira'un, ba za su iya gane cewa wannan kage bane, li'annahum qalladu fihi aba'ahum, saboda dalili suna ratayuwa, wato suna dogaro da iyayensu akan wannan bauta da suke waɗannan wato raƙuma.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Wannan aya tana mana bayani mu san cewa waɗannan mutane da suke bahara bahira, suke sayya basa'iba, wato da yawansu jahilai ne, ba su da hankali, kamar yadda Allah ya faɗi wa aksaruhum la yaqiluna, mafi yawancinsu ba su da hankali. Saboda me? Hujjarsu ratayuwa da waninsu a cikin haramta abin da Allah ya halatta da kuma halatta abin da Allah ya haramta, dogaro da iyaye da shugabanni a cikin haramta abin da Allah ya halatta ko kuma halatta abin da Allah ya haramta shirka ne. Duk mutumin da ya dogara da babansa Ko ya dogara da malaminsa akan cewa babansa ko malaminsa ya haramta abin da Allah ya halatta, ko kuma babansa ya halatta abin da Allah ya haramta, shi kuma yana kan wannan, to wannan yana gwada shi mushriki ne ko kuma kafiri ne. La'annan domin cewa su waɗannan wato maguzawa a wannan lokaci da suka yadda da abin da shi wannan Amru ɗan Luhayyu da kuma abin da iyayensu suka biyo baya, to kaga sun aje iyayensu a matsayin ubangiji, sun aje iyayensu a matsayin ubangiji, saboda suna haramta musu halal, suna halatta musu haram. Wannan ko kafirci ne. Saboda haka ne Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana, wa iza qila lahum, idan aka ce da su, ta'alau, ku taho, ila ma anzalallahu, ku zo ku yi amfani da abin da Allah ta'ala ya saukar, wa ilar rasuli, da kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ku dawo ku zo wurin Allah, ku dawo ku zo wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ila hukumihi, ku yi amfani da hukuncin da ya zo da shi, min tahalili ma hurrimtum, daga abin da wato da abin da ya halatta, min tahalili ma hurrimtum, na halatta abin da aka haramta muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da wato sako daga Allah. Allah ta'ala ya halatta muku wannan baha'ir, ya halatta muku waccan sawa'ib, ya halatta muku waɗannan wasila da shi wannan amali, duka Allah ya halatta ku soke ku ci. Shi kuma Amru ɗan Luhayu ya ce muku ku mai da su ƙananan alloli, an ba gumaka su. Saboda haka ku dawo ku zo ya zuwa hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min tahlili ma hurrimtum, na halatta muku abin da aka haramta muku. Qalu, da sun ji an faɗi wannan sai su ce, hasbuna, ai kafina, mu dai ya ishe mu, ma wajanna alai aba'ana, abin da muka samu iyayenmu akai, min addini, na daga addini, wa shari'ati, da kuma hukunci. Tilka adatuhum. Shehu radiyallahu anhu ya ce wannan shine al'adar su, al'adar mutanen duniya. Kullama ja'a murshidun, duk sanda wani jagora mai shiryar da bayi ya bayyana, annabi ne ko waliyi ne, qalu, sai kaji suna cewa, hasbuna ma wajanna alaihi aba'ana, mu dai abin da iyayenmu suka ban mu akai ya ishe mu. Wannan al'adar mutane ne. Wannan mutane na kirki ne ko waɗannan mutane na banza ne? Idan mutanen nan na banza ne, dama wannan shine aikinsu. Mushrikai kullum abin da suke cewa kenan, abin da iyayenmu suka ban mu akai. To idan kuma aka yi sa'a mutanen kirki ne, shi kuma wanda Allah tabaraka ta'ala ya tayar jagora ne, amma wannan matsayin matsayi ne na iyayensu, da iyayensu da jagorori, to amma iyayen sun mutu, shekaru sun nisa, su kuma sun shiga son zuciya. To duk sanda wani ya tashi ya ce zai gaya musu wani abu na Allah, zai ce mu za a gaya wa Allah, mu za a gaya wa Allah, mu da iyayenmu su ne suwa ne suwa ne suwa ne suwa ne. Su riƙa ambato sunayen manya-manya, ba su san daga inda iyayensu suka taho, daga nan shi ma wannan murshidin ya taho ba. To shi ne Shehu radiyallahu anhu ya ce kullama ja'a murshidun, duk lokacin da wani jagora ya zo, annabi ne ko waliyi, qalu, sai su riƙa cewa, hasbuna ma wajanna alaihi aba'ana, mu dai abin da muka samu iyayenmu akai ya ishe mu. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala sai ba su amsa, a hasbuhum zalika, yanzu wannan ya ishe su, yanzu wannan ƙaryar da suke ni su halatta abin da na haramta, sannan kuma su halatta abin da ni na haramta, yanzu wannan ya ishe su, ya yi musu. Walau kana aba'uhum, ko da ko iyayensu sun kasance, la ya'lamuna shay'an, ba su san wani abu na addini ba, wala yahtaduna, ko ba su zama shiryayyu, ilal haqqi, zuwa ga gaskiya ba. Wannan yana nuna cewa lalle wannan dalili ne kuma hujja ne babba. Idan mutum ya taso ya ga iyayensa malamai ne kuma iyayensa shiryayyu ne, to ya cancanci ya tsaya akan kadaminsu, kuma ya cancanci ya alfahari da su, ya cancanci kuma ana magana ya faɗa cewa alhamdulillah mun taso gida iri kaza. Saboda in aka lura da ayar, walau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, kaga wato da sun kasance ya'lamuna shay'an sannan wa yahtaduna, to da shikenan yayi daidai. To amma tun da ya kasance iyayen la ya'lamuna shay'an, ba san wani abu ba, wala yahtaduna, sannan ba shiryayyu ba ne, to shine ake wannan maganan a kansu. Amma da iyayen sun zama malamai ne kuma shiryayyu ne, to da suna da hujja da dalili. Amma kuma duk da haka, ko da iyayen malamai ne, shiryayyu ne, in dai sun mutu, son zuciya ya shigo gidan, wani bawan Allah murshidi, wali, jagora ya bayyana, yana da ilimi, yana da shirya, yana faɗakarwa, to bai kamata su yi jayayya da shi ba, saboda hujjar iyayensu, saboda batun iyayensu ya wuce, sun koma radiyallahu anhu wa radu anhu.
Yanzu kuma wani al'amari sabo ya zo. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce wal istifhamu lil inkari, wannan istifhami domin inkarin abin da suke kai ne, taqalidul aba'i, wato ratayuwa da jinginuwa da iyaye. Idza kana al aba'u muhtadina, idan iyaye sun zama shiryayyu ne, falhamdulillah, to mun gode wa Allah, yayi daidai ka riƙe su, ka tafi akan tafiyar su. Wa idza ballu, amma idan suka bace, la budda min ad-dalali, to ka sani ba maka kai ma sai ka bace. In dai iyayenka shiryayyu ne, to ka tafi akan gwadaban su. Idan ko iyayenka batattu ne, to ka rabu da su, ka bi shiryayyu, in ba haka ba za ka bace. Wa dinil aba'i, yin riko da addinin iyaye, la yatruku abna'u, wato ƴaƴa mafi yawanci ba sa rabuwa da wannan hanya, galiban mafi rinjaye. A gani haka za ka dinga har Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam zaka shi ma yana faɗi wata ba'atu millata aba'i Ibrahimu Ishaqa wa Yaquba da sauransu. Saboda haka wannan wani al'amari ne wanda yake yana da kyau, idan iyayenka mutanen kirki ne, to kai alfahari da su, ka bi hanyar su. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. A wannan aya ta sauka ne lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya ga cewa muminai wato suna kwaɗayi a bisa musuluntar kafirai. Waɗansu kafiran abokansu ne, wasu ‘yan uwansu ne, wasu danginsu ne, wasu iyayensu ne, wasu kawunansu ne, wasu baffanninsu ne, wasu kuma ƙannansu ne. To sai zama suna kwaɗayi ina ma a ce su ma sun musulunta yadda su suka musulunta. Har ta kai idan mutum ya musulunta, to sai ka je yan uwansa suna ce masa saffata aba aka wa ballaltahum, ka rena hankalin iyayenka, ka mai da su wawaye, kana nuna cewa iyayenka batattu ne, wai saboda ya musulunta. To sai a ringa zarginsa a bisa musuluntar da yi. To shine wannan aya sai ta sauka. Amma malamai sun yi saɓani a cikin tafsirinta. Waɗansu malaman suka ce ma'ananta kowa ya ta kansa. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, kowa ya ta kansa. La yadurrukum man dalla idza tadaitum, batan wanda ya bace ba zai taba cutar da ku ba in dai ku kun shiryu. Saboda haka ku ƙyale kowa, kowa ya ta kansa. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, ka faɗakar idan faɗakarwar za ta yi amfani, idan ko ba za ta yi amfani ba, to kai ma kai ta kanka. Wasu malaman haka suka ce. An tambayi Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara mar yadda, aka ce masa wallahi da ma ka yi zamanka a gida a irin wannan kwanakin, ka ƙyale yin umarni da kyakkyawan aiki, ka bar yin hani daga barin mummunan aiki, saboda marasa kunya sun yawa, mahassada da makiya sun yawa. Kuma ka duba Allah tabaraka ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yadurrukum man dalla idza tadaitum, ya ko da kuka yi imani, wato bacewar wanda ya bace ba za ta cutar da ku ba in har ku kun shiryu. Sai Abdullahi dan Umar sai ya ce inna halaysa li wala li ashabi. Wannan ayar da kake magana cewa Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ku muminai, wato kowa ya ta kansa, bacewa ko halakar wanda ya halaka ba za ta cutar da ku ba in ku kun shiryu, ya ce ba da ni Allah yake ba, kuma ba da sahabbai na yake ba. Domin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ni a gabana ya ce ala falyuballigi shahidul ga'iba, ku ji ku faɗaka, duk wanda ya ji daga gare ni ya gani daga gare ni ya sanar da wanda bai ji ya gani daga gare ni ba. To ne kuma na ji na gani daga annabi. Saboda haka ba maganar cewa ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaitum, wannan ba da ni ake ba, wannan ba da ni ake ba. Saboda haka mu ɗin nan shaidu ne, mun ji mun gani daga annabi. Kai kuma da kake mun wannan magana, ku kuma ku ne waɗanda kuka zama baƙi fakakku, ba kwanan aka yi abin. Saboda haka ku saurare ni in gaya muku. Sai ya cewa shi mutumin, sai ce walakin kaga hazil aya, wannan aya li aqwamin, ba tamu bace, ta waɗansu mutane ne ya ji'una min ba'adina, waɗannan mutanen za su zo bayan mu, in qalu lam yuqbal minhum, in sun faɗi gaskiya ba. Amma mu Mu ba da mu ake ba. Amma waɗanda Allah ya saukar da wannan ayar a kansu suna nan zuwa ƙarshen zamani, idan suka faɗa ba za a ji ba, kuma za a riƙa bin su, za a yi musu bita da ƙulli. A sannan Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara mar yadda, wato yana cewa laisa haza bi zamani hazil aya. Lokacin da ya zo yana tafsirin wannan aya, da ya zo kanta sai ya ce laisa haza bi zamani hazihil aya, qulul haqqa ma qubila minkum fa iza rudda alaikum fa alaikum anfusakum. Yace wannan aya ta sauka ba a zamaninta ba, zamanin ayar yana nan yana zuwa, amma ba yanzu ba ne. Ku sahabbai na, ku yi ta faɗin gaskiya, ku yi ta umarni da kyakkyawan aiki, ku yi ta yin hani daga barin aikata mummunan aiki. Idan an karɓa to shikenan, falillahi alhamdu. Idan ba a karɓa ba to sai ku tilasta kanku ku yi wannan aiki, ku hana kanku mummunan aiki. Wata rana wani daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yana cikin wa'azi, sai wani shi kuma tabi'i ne, da kuma sahabban annabi ne a wurin, shi yaro ne haka matashi yana gefe. Da ya ji ana wa'azi shikenan sai ke gaya wa shi mai wa'azin, sai ya ce wato wannan aya a umarni da kyakkyawan aiki da hani daga barin mummunan aiki bai shafi wannan aya ba, bai shafi wannan aya ba. Sahabbai ne fa suke faɗin wannan magana, kuma wani ya sa baki a cikin maganar. To sai na Bakar Siddiqu, Allah ya ƙara mar yadda, sai ya ji, yana jin maganar sai ya tashi tsam, sai ya hau saman mimbari, sai hankali ya juyo kansa, sai ya ce ya ayyuhan nas la taktarru bi qaulillahi alaikum wa anfusakum fa yaqulu ahadukum alayya nafsi alayya bi nafsi wallahi la ta'muranna bil ma'ruf wa tanahuna 'anil munkar aw la tusta'malanna alaykum shirarukum falaysumannakum su'al azab summa la yad'u Allah kiyarukum fala yastajibu lahum. Sai na Bakar Siddiqu, Allah ya kara mar yadda, ya ce ya ku jama'an mutane, kada ku yaudar kanku ku rudu saboda faɗin Allah alaikum anfusakum, kowa ya kula da kansa, kowa ya ta kansa. Fa yaqulu ahadukum, sai kaga ɗaya daga cikin ku yana cewa alayhi bi nafsi, ni dai ta kaina nake, ba ruwana, kowa ma ya halaka. Wallahi na rantse muku da Allah, la ta'muranna bil ma'rufi, ko dai ku fito ku dinga umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkari, kuma ku dinga yin hani daga barin aikata mummunan aiki, aw la tusta'malanna alaikum shirarukum, ko kuwa Allah ya aikatar da miyagun mutane a cikin ku, su fito su dinga umarni akan ƙarya, kuma su dinga yin hani akan ƙarya. Fala yasumannakum su'al azabi, wallahi sai sun je sun tsokano muku mummunar azaba sai ta zo wurinku. Sun mare Allah kiyarukum, sannan zababbun bayin Allah da ke cikin ku za su yi ta addu'a, amma fala yastajibu lahum, Allah ba zai amsa ba. A wannan halin da muke ciki ba shi ba ne? Ai wannan halin da ake ciki shine. Kaga wannan zamanin namu shine zamanin wannan ayat kenan. Dama duk sahabbai abin da suke faɗi kenan. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in an zo musu da magana akan wannan ayat sai su ce wannan ba zamanin ta ba ne. Abin da suke faɗa kenan. Sai su ce wannan ba zamanin wannan aya ba ne. Da yawa cikin sahabbai in sun zo tawilin ayar haka suke cewa wannan ba zamanin bayyanar wannan ayar ba ne. Jubair ibn Nufair wata rana yana zaune a cikin da'irar sahabbai yana yin maganganu, suna tattaunawa a cikin yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin hani daga barin aikata mummunan aiki. To shikenan sai wani saurayi sai ya ce musu alaysa Allahu yaqulu fi kitabihi alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. A ku ba sahabban manzo Allah ba ne? Ba a gaban ku aya ta sauka ba? Allah ta'ala ya ce muku kowa ya ta kansa, wanda ya halaka ko ya bace, bacewarsa ba za ta cutar da ku ba in har ku kun shiryu. Sai sahabbai gaba ɗaya suka juya suka kalli wannan saurayi da ya wannan magana, suka haɗa baki kamar dama sun shirya za su yi magana. Dukkansu sai suka ce a tantazi'u ayatan min alqur'ani la ta'rifuha wa la tadri ma tawiluha. Suka haɗa baki suka ce kai za ka cire aya a cikin alkur'ani baka san ta ba, baka san kuma fassararta ba, waye sa ka? Ya ce wallahi har sai da ne kwaɗayi ina ma da ban sa baki a cikin maganganunsu ba, na ji kunya sosai ne shiru. To a ƙarshe sai suka ce innaka gulamun hadasu sinni Wa innaka nazata bi ayatin la tadri ma hiya. Suka ce kai yaro ne ƙarami, ka je kai himma kai karatu, kaji kana da shekaru kaɗan, kana so ka cire aya a Ƙur'ani, ko kuma kana so kai jayayya da mu akan wata aya wadda kai baka santa ba, baka san me ta kunsa ba. Wa asa an tudrika zalika zamanu, amma mun gode Allah tunda baka da shekaru, shekarunka in sun yi tsawo zaka kai zamanin da wannan aya za ta fara aiki, amma ba wannan zamanin ba ne. In Allah ya taimake ka, shekarunka za su kai zamanin da wannan ayar za ta fara aiki, zamanin da iza ra'aita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi fa alayka bi nafsika la yadurruka man dalla idza tadaita. Zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga ruwa a bar yi wa biyayya, kowa ruwa yake wa biyayya, mai kuɗi ruwa yake wa biyayya, mai ilimi ruwa yake wa biyayya, sarki ruwa yake wa biyayya, haka mutane kowa ruwa yake wa biyayya. Duk abin da yake da shi ba zai iya ba wani ba. Kuma wannan abin ya zama kamar ma yin hakan shine daidai. Idan ruwa ta zama abar yi wa biyayya, san zuciya ta zama abar bi, sannan kuma kowane ma'abocin ra'ayi yana jiji da ra'ayinsa, yana ganin ra'ayinsa shine daidai, ra'ayin wani banza, to kai ta kanka a wannan zamanin. Saboda haka ɓacewar wanda ya ɓace ba za ta cutar da kai ba in har kai ka shiryu. To wannan babu kokonto, duk wanda ya kalli wannan ya saurari wannan ya san wannan zamanin namu shine wato zamanin wannan aya. Wannan aya da muka karanta ta yanzu, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum wa anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Idan muka lura da ita da kyau, za mu ga cewa Allah ta'ala yana zaburar da mu ne, yana kwadaitar da mu a bisa kulawa da gyaran zuciya, a bisa kulawa da gyaran zuciya, har nafsul ammaratu bisu'i ta zama lawama, ta zama lawama, lawama ta zama mudma'inna, mudma'inna ta zama radiya, radiya ta zama mardiya, mardiya ta zama zakiya, qad aflaha man zakkaha, daga nan ta zama kamila. To daga nan sai ka ji cewa ne yana ganin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da yawa an ce ana ganin annabi sallallahu alaihi wasallama sai hankali ya tashi, sai a damu, har mutane hankalinsu ya fita cikin jikinsu, a ta tunani wani iri daban-daban daban, ai annabi ya mutu, ai annabi ya mutu. Subhanallah. Wa alamu anna fikum rasulallah. Annabi Musa ya rasu, amma annabi ya gan shi a masallacin Kudus daren Isra'i da Mi'raji. Annabi Ibrahim ya rasu, amma annabi ya gan shi a masallacin Kudus daren Isra'i da Mi'raji. Annabi Suleiman, annabi Dawud, annaba da dama sun rasu, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu. Duk abin da ya zama mu'jiza ga wani annabi to ya halatta ya zama karama ga wani waliyi. Saboda haka abin da ya kamata kawai waɗannan zuciyoyin su za ka tsaya ka kula da su. Duk sanda ka ji an ce wani ya ga annabi, kar ka ce ƙarya ne, saboda akwai matsala. Idan mutum ya ga annabi ka ce ƙarya ne, in ya gan shi da gaske har ka mutu ba za ka gan shi ba. Sannan idan mutum ya ce ya ga annabi kuma ƙarya yake bai gan shi ba, ka ce ka yadda ka gamsu, watakila ma har ka lalubo hadiya ka bayar, ba za ka mutu ba sai ka gan shi, ko ba babu aiki, saboda gasgatawa kurum. Saboda haka abin da ya kamata kawai in wani ce maka ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka lura zuciyarka wace iri ce, al'amaratu bisu'i ce, mai umarni ce da mummunan aiki, yi ƙoƙari ka mai da ita mai zargin kanta. Duk sanda kaga in ka sha giya ko ka yi zina ko ka yi caca ko ka yi sata ko ka yi wani barna, zuciyarka kwata-kwata ba ta nadama. Allah Allah take ma gobe gari ya waye lokaci a sake komawa. To zuciyarka ammaratun bisu'i ce. Ya za ka gane ta canza ta zama lawama? Shine idan ka je ka sha giya ko ka je kai zina ko kai sata ko kai caca ko kai wani aikin tsiya, in ka da gida sai ka kana kuka kai kadai a ɗaki, kai kadai kai ta kuka kana wai me yasa Allah ya ce kar ai abin nan gashi na yi, kai ta kuka kai ta kuka. To zuciyar ta fara gyaruwa, ta zama lawama, ta zama lawama. To daga nan idan ka ci gaba da ibada da zikiri da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ta zama mudma'inna, natsatsiya. Zuciya ba za ta zama mutma'inna ba sai da zikiri. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulubu. To da ta samu natsuwa shikenan sai ta fara jin maganan hatifi. Wani mala'ika ne ba za ka gan shi ba, daga cikin mala'ikun ilhama. Akwai mala'ikun wahayi, akwai mala'ikun ilhama. To daga cikinsu sai wani ya kira ka, sai ka ji, sai zuciya sai ta ji. Amma idan ba ta zama mutma'inna ba, ba za ta iya jin maganan ba.
In ta kai makamin mutma'inna, sai ta ji ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. Sai ta ji ana gaya mata koma wurin ubangijinki. To sai ta kyala mutane. Sai ka ga wani mutum kawai gaba ɗaya ya daina sha'awar fira da mutane, ya daina jin daɗin mu'amala da su. Za ka ga kun saba da shi, amma da za ka shekara 50 baka zo ba, zai taɓa neman ka ba, ko ba za ka taɓa ganin wani alama wai ya damu baka zo ba, saboda ya kai wani makami. Dama kai lalura ne zuwan ka wurin shi, shi ya fara zuwa wani wuri inda in ya ce ku je ma ba za ka iya zuwa wurin ba. To sai ka ga ya samu natsuwa in an daina mu'amala da shi, sai ga hankalinsa ya kwanta sosai, saboda ya ji hatifi, muryar mala'ika yana gaya masa ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji ila rabbiki. To da zaran ta ji wannan ta amsa ta tafi, sai ta zama nafsul radiya, ta samu makamin radiya. To da ta samu radiya ta shiga fadan Allah, sai ta zama mardiya. Sai ka ji da an kira sunan mai zuciyar, sai ka ga wani a gefe na radiyallahu anhu. In baka sani ba kai kuma ka dinga jin haushi, wani ne radiyallahu anhu? Shi ma wanda ya ce radiyallahu anhu shi bai san komai ba, martaba ce ta dake shi kawai. Ya shiga makamin nafsun radiya, ya fita ya shiga makamin nafsul mardiya. Saboda haka in an kira sunansa tilas a ce radiyallahu anhu. To daga nan sai zuciyar sai ta zama zakiya. Qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ta hakika ya rabauta. To daga nan ne fa sai ta zama kamila. Sai ka ga mutum ya tashi zai sallah, annabi ke gani a gaban shi. Ƙwarai kuwa, sai ka dinga jin wasu maganganu suna fito a bakinsa, in baka san ma'ana ba kai ta zage shi. Ka ji ana wa anna salatul farda fi ardi makkati, a duka salloli na farali a Makka nake yin su. Ka ji fa, ka ji shi ba yana kaula ba, amma ka ji a Makka yake salloli. To wani makami ne, wato maganganu ne irin nasu, wani yare ne. Wallahi in ba a san su ba a dinga yin shiru. Suka dinga ma bayani daki daki, daga wuri kaza aka tafi wuri kaza, daga wuri kaza aka je wuri kaza, sai ka ga au, ashe kai ma za ka iya zuwa an ka gyaru. Ƙwarai kuwa, ba wani rikici a ciki, illa kawai rashin gyaruwar ce take janyo yawan jayayya da su ma'abota waɗannan makamai da waɗannan matsayi. Saboda haka suka ce to idan ka gyaru, zuciyarka ta gyaru, to kar ka damu da wanda shi ya ɓace. Saboda haka wannan aya tana zabarar da mu ne akan mu ƙoƙari zuciyoyinmu su koma su gyaru. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku dan daukai imani, alaikum anfusakum, kowannen ku yi ta kansa. Alaikum bi islahi anfusikum awwalan, abinda ake nufi kenan. Kar ka ce wai kai zaka dinga wa'azi saboda ka je makaranta kaza ka gama, ka je makaranta kaza ka gama, ka je Sudan, ka je Masar, ka je jami'ar Madina, ka je ina ne, ka je ina ne, saboda haka ka tara ilimi, saboda haka bar ka fara nasiha, ka fara yi mutane nasiha. Shine Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, alaikum anfusakum, ku fara gyara kawunanku, ku fara gyara kawunanku farko. Idan zuciyarku ta gyaru, to sannan sai ku gyara waninku. Wajibi ne ga bawa mumini ya shagaltu da sha'anin gyaran zuciyarsa, domin ita ce mafi ƙiyayyen maƙiyansa. Duk cikin maƙiyanka baka da maƙi babba kamar zuciyarka. Manzo Allah yana cewa a ada aduka nafsuka allati baina jambaika. A cikin maƙiyanka babu maƙiyin da yafi ƙinka kamar zuciyarka da take cikin haƙarƙarinka, da take tsakanin haƙarƙarinka. So da haka kar bawa ya je yana kallon wasu maƙiya daban ba wannan ba, har sai ta kai ya samu wato cikakken tsarkin zuciya, ya zuciyar ta yi saranda, ta jefar da makamai, ta tuba, ta ladabtu, ta miƙa wuya, ta sallama. To sannan sai shi ma ya fara ƙoƙarin gyara waninsa. Kuma ka gyara waninka ɗin ma, ko ka gyarin ba haka kawai ake yi ba, sai da izini, sai da izini, izinin kuma daga Allah, sai da izini daga Allah ta harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma akan harshen wani bawan Allah wali kamili, ko kuma daga wani hatifi na gaskiya. Ka ji wata murya ana maka umarni, ko kuma wani daga cikin waliyai ya saka, ko kuma ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka. To idan ka samu wannan izini, ko mutane ba su yadda ba ko sun yadda, ka fara gabatar da abin da aka saka kawai. Wanda yake da hankali kawai idan ya lura da yadda saƙon yake tafiya ya san wannan izini ne. Amma mai son zuciya ko mai hasada ba zai taɓa gane cewa wannan saƙon yadda yake isa, in ya samu zuciya sai ya huda ta, ba zai iya gane cewa wannan saƙon izini ne. Dan izini fita yake kamar kibiya.
Amma wanda bai da izini ya ce shi da karatunsa zai, ko kuma kawai da wasu dalilan shi, to zai ta yi, duk mai ji ma zai gaji ne kawai. Masu sauraro za su gaji su kosa. Amma wanda yake da izini ba a gajiya da sauraronsa, kuma ba a kosawa da sauraronsa, saboda yana magana ne da harshen izini. Saboda haka koda kana da ilimi din, ka bari izini ya zo maka, to sannan ne sai ka fara, don a lokacin an ɗauke ka aiki a fadan Allah, kuma za ka zama abin kiyayewa, abin yi wa izini. Amma idan ba haka ba, to fa alaika bi nafsika, ka tsaya ka yi ta kanka kawai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, alaikum anfusakum, kowannen ku ya shagaltu da gyaran zuciyarsa, ihfazuha, ku kiyaye kawunanku, ku kiyaye zuciyoyinku, wa qumu, ku tsayu daidai bisa layiha, wato da gyara zuciyoyinku, ku tsaya daidai akan gyaran zuciyarku, saboda Allah ya ce qad aflaha man zakkaha, hakika wanda ya tsarkake ta ya rabauta. La yadurrukum man dalla, wato wanda ya ɓace ba zai cutar da ku ba, za ta daitum, idan dai har ku kun shiryu. Kila waɗansu malamai suka ce almuradu la yadurrukum, abin nufi da cewa ba zai cutar da ku ba, man dalla, wanda ya ɓace, min ahlil kitabi, daga ma'abota littafi, wato Yahudawa da Nasara kenan su ake nufi. Ɓacewar Yahudu da ɓacewar Nasara ba za ta cutar da ku ba in ku kun musulunta, kun miƙa wuya. Wakila waɗansu malamai kuma suka ce almuradu gairuhum, wato abin nufi waɗanda ba su ba, li hadisi Abi Sa'alabat al-Khashni, saboda hadisin da ya zo daga Abi Sa'alabat al-Khashni daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: sa'altu anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan aya. Da annabi ya tashi bani amsa sai ya ce: itamiru bil ma'rufi, ku dinga yin umarni da kyakkyawan aiki, wa tanahau anil munkari, sannan ku dinga yin hani daga barin aikata mummunan aiki, hatta iza ra'aita shuhan muta'an, har sai ranar da kaga ruwa a bar yiwa da'a, wa hawan muttaba'an, da kuma san zuciya a bar yiwa biyayya, wa dunyan mu'saratan, kaga kuma zamanin da duniya ta zama ita ce a bar zaɓi, kaga kowa ya zaɓi duniya akan iyayensa, iyaye sun zaɓi duniya akan 'ya'yansu, abokai sun zaɓi duniya akan abokansu, mata sun zaɓi duniya akan mazajensu, mazaje sun zaɓi duniya akan matayensu. Sannan za ka ga mumini ya zaɓi duniya akan ɗan uwansa mumini, za ka ga mumini ya zaɓi kafiri saboda duniyar da take hannun kafirin akan ɗan uwansa, ko kuma ya zaɓi munafiki akan ɗan uwansa. To idan ka ga wannan lokaci, wa ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi, sai kuma kaga kowane ma'abocin ra'ayi, kowane dan wata ƙungiya yana jiji da kai da ra'ayinsa, yana ta campaign, yana ga wa duniya cewa kowa kafiri ne, kowa mushriki ne, kowa arne ne, kowa zindiki ne, fatinsu ne kawai musulmai, su kadai ne waɗanda ba kafirai ba. To fa alayka bi khassati nafsika, to koma ɗaki ka shagaltu da gyaran zuciyarka. Kun hilsa baitin wa atazil kullal wara la tastadib aqawilan wala mira. Rawahul Hakim, wannan hadisi Hakim ya rawaice shi. Hazil aya, kaga wannan aya, laysat lis-sukuti anil amri bil ma'ruf, bata sauka dan malamai su shiru daga barin yin umarni da kyakkyawan aiki ba, awin nahi anil munkari, kuma wannan aya bata sauka dan malamai su shiru daga barin yin wato hani daga barin aikata mummunan aiki ba. Bal bar wannan zance, hiya, wannan aya ta kasance ne fil amri bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Ita ayar kanta ma tana yin umarni ne da kyakkyawan aiki, kuma tana yin hali ne daga barin aikata mummunan aiki. Al-kuffaru wal yahudu wan nasara janibun, kafirai da Yahudawa da Kiristoci suna wani ɓangare, wal muslimuna janibun, wato su kuma musulmi suna wani ɓangare daban. Alaikum anfusakum, to ku shagaltu da kawunan ku, ai anfusakum antum jami'ul muslimina, ku shagaltu da yan uwanku musulmai, ku ƙyale kafircin Yahudawa, ku ƙyale kafircin Nasara, ku ƙyale kafircin kafirai, ku shagaltu da junanku musulmi, ku taimaki junanku. Al-insanu, shi mutum, la yahtammu illa bi nafsihi, baya ɗaukar wani abu da mahimmanci sai na kansa kawai, wa bi ikwanihi, da kuma yan uwansa almuslimina, su ne musulmi. Ya amurhum, ya dinga yi musu umarni, wa yanhahum, kuma ya dinga hana su daga barin aikata mummunan aiki. La yadurrukum man dalla, ba zai cuce ku ba wannan mutumin da ya ɓace, idza tadaitum, idan dai har ku kun shiryu. Idza kana nasara wal yahudu fi dalalin, idan dai har Kiristoci da Yahudawa suna cikin bata, wa antumul muslimuna ala hidayatin, ko kuma musulmi kuna kan shari'a, fala yadurrukum zalika, wannan ba zai cutar da ku ba. Fali haza, saboda haka, lamma tawahhamu, lokacin da suka zaci annal ayatu fi tarkil amri bil ma'rufi, wannan aya ta sauka ne a cikin wato barin yin umarni da kyakkyawan aiki, wannahi anil munkari, da kuma wato barin yin hani daga barin aikata mummunan aiki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su: itamiru bil ma'ruf, ku dinga yin umarni da aikata kyakkyawan aiki, wa tanahaw anil munkar, ku dinga yin hani daga barin aikata mummunan aiki, hatta idza ra'aita shuhan muta'an, har sai ranar da kaga ruwa a bar yi wa da'a, wa hawan muttaba'an, da kuma son zuciya a bar yi wa biyayya, wa duniyar mu'saratan, da kuma duniya a bar zabi akan komai na addini, wa ijaba kulli zai ra'ayin bi ra'ayihi, da kuma jiji da kan ma'abocin jiji da kai, wato da irin ra'ayinsa na aqidarsa. Izan wa iza fasadatid duniya, idan duniya ta ɓaci, hatta la yanfa'ul amru bil ma'rufi, har sai da ta kai wato yin umarni da kyakkyawan aiki baya amfani a wannan zamani, wannahi anil munkari, kuma yin hani daga barin aikata mummunan aiki shi ma baya yin aiki a wannan zamani. Fa inda zalika, to a wannan lokaci, alaikumu, to an umarce ku, alaikum bi kuwaisati anfusikum, ku shagaltu da gyaran zuciyoyinku. Wato an umarce ku da ku shagaltu, ku keɓanci kawunanku da yin wato da yi musu umarni da kyakkyawan aiki. Tunda duniya ta canza, to ka shagaltu da yi wa kanka umarni da kyakkyawan aiki, ka shagaltu da yi wa kanka hani daga barin aikata mummunan aiki. Ilallahi marji'ukum jami'an, dukkan ku baki ɗaya, da musulman da kafiran da shiryayyun da batattun, dukkan ku zuwa ga Allah za ku koma baki ɗayan ku. Marji'ukum jami'an ilallahi, makomakku baki ɗaya zuwa ga Allah ne. Fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari kuma zai tambaye ku, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikata, zai gaya muku ɗaya bayan ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الأثمين.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. Wannan aya ta sauka ne a cikin waɗansu mutane guda uku, kiristoci guda biyu, musulmi guda ɗaya. Wannan aya ta sauka ne a kansu. Su biyu kiristoci ne, shi kuma guda ɗaya shi ne musulmi. Waɗanda suke kiristoci, na farko shine Tamimu Dari, kafin ya musulunta kenan, don ya musulunta har ya haddace Alkur'ani. Ɗan Badda'u, Badiyu ibn Badda'a, shine na biyu, shi kuma ɗan uwan Tamimu Dari ne. Waɗannan dukansu su biyu ne kiristoci ne. Wanda yake musulmi ɗin kuma shine Budailu ibn Abi Maryam. Shi Budailu wato bara ne a gidansu Asibnu Wa'il, baran Asibnu Wa'il ne. Saboda haka ya kasance a ƙarƙashin wato Amr ibn al-As. Amr ibn al-As shi ke kulawa da al'amuransa. To shi kenan sai suka fito fatauci, za su je Sham. Waɗannan kiristoci guda biyu, shi kuma musulmi shi kaɗai.
Suna tafi, suna tafi, suna tafi akan hanya, sai rashin lafiya ya kama shi. Da rashin lafiya ya kama shi, sai ya ji alamar cewa lallai fa mutuwa zai yi. Sai ya ɗauko takarda da alƙalami, sai ya rubuta duk abubuwan da ya saida a kayansa, sai ya rubuta adadin kayansa gaba ɗaya. Ba su riga sun kai kasuwar da za su je ba, suna tsakiyar hanya. Shikenan sai wannan rashin lafiya ya kama shi. To sai ya rubuta adadin kayansa baki ɗaya, sai ya ninke takardar, sai ya buɗe cikin kayan, sai ya jefa takardar, sai ya kulle kayan. Da ya kulle kayan, shikenan sai ya ba wa su waɗannan Kiristoci abokan kasuwancin shi su biyu, da shi Tamimu Dari da shi Adiyu. Sai ya ce, ga wannan, idan kun isa gida ku kai wa wato iyayen gidana su Amr ibn al-As, ku ce musu ajali ya yi halinsa ne akan hanya. To shikenan, kamar wasa kamar wasa ko sai ya mutu. Da ya mutu, kawai Kiristocin nan ba sai suka buɗe kayan ba, suka buɗe kaya kawai sai suka ga wani ƙaton kwano na azurfa an mai kwalliya da zinari, wanda zinarin kurum idan aka auna nauyinsa ya kai kusan gram 300. Sai suka je suka saida wannan kwano dirhami 1000, kowa ya ɗauki 500 500 a cikinsu. Shikenan sai suka dawo. Da suka dawo suka zo suka kawo kayan shi wannan Budailu. Shikenan Amr ibn al-As suka buɗe kaya, sai suka ci karo da takarda. Suka buɗe, sai suka ga bayanin da ya yi. Da suka ga bayani da ya suka laluba ba su ga kwano ba. Sai suka nemo waɗannan Kiristoci guda biyu, sai suka tambaye su, shi abokin kasuwancin naku ya sai da wani babban kwano ne a cikin kayansa? Suka ce a bai saida ba. To ko lokacin da ya kamu da rashin lafiya ya ciro kwano, wani babban kwano, ya ba da jingina domin a mai magani? Suka ce a duk ai ba mu riga ma mun kai kasuwar ba. Suka ce to ku ba ku ga wani kwano babba ba? Suka ce su ba su gani ba. Ba ku gani ba? Eh. Ba ku gani ba? Eh. Shikenan sai shi wannan Amr ibn al-As sai ya tashi ya tafi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai karan waɗannan Kiristoci. To kai karan su, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ga yadda ake kafa shaidu, ga yadda ake kafa shaida tsakaninku, ga yadda za ku riƙa kafa wa junanku shaida a tsakaninku idan mutuwa ta tahowa ɗaya daga cikinku, ya ga alamun zai mutu bai da lafiya. To ga yadda ake barin shaida, ga yadda ake kafa shaidu in za a bar wasiya. To wannan aya tana daga cikin ragowar umarnin Allah ta'ala da yake mana akan hibzul amwal, hibzul amwal. Kamar yadda a cikin ayar da ta gabata Allah ta'ala yana mana umarni da mu riƙa kulawa da sha'anin wato rayukanmu ko zuciyoyinmu, mu dinga tsarkake su, mu dinga gyara zuciyarmu. To yanzu kuma sai Allah tabaraka ta'ala sai ya mana umarni da cewa wato mu dinga kulawa da dukiyoyinmu, saboda waɗannan abubuwan guda biyu suna da mahimmanci, da rai da dukiyar mai ran. Shi yasa duk wanda zai iya ba da ɗaya daga ciki to zai zama babban bawan Allah, zai zama babban bawan Allah. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan suka fi junansu. A cikin sahabbai akwai wanda ya ɗauki dukiyar sai ba annabi hadiya, kowa ya sani, shine sayyidina Abubakar Siddiq. To a cikin sahabbai akwai kamar shi, sai ya zama shine shugaba duka. Hidimar da ya dinga yi, aka ce mai kabar wa iyali, ya ce Allah da kai, Allah da kai na ban musu. Sannan a cikin sahabbai akwai wanda ya ba annabi kansa baki ɗaya, kamar Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radiyallahu ta'ala. To haka waliyai su ma suke. A cikin waliyai akwai wanda yake samun walittaka, ya samu fatihi ta hanyar hidimar da ya dinga yi wa shehinsa ta hanyar ba da hidimar kuɗi. Akwai wanda yake samun wannan matsayin da wannan hidimar ta kuɗi. Akwai wanda kuma yake samun walittaka da fatihi ta hanyar hidimar da ya dinga yi wa shehinsa da ransa baki ɗaya. Saboda haka wannan aya tana yin magana ne akan wannan.
Za mu dakata saboda lokaci, sai Allah ya kai mu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainul Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, antal giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadri miqdari al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.